An kai gawar Papa Roma Francis St. Peters daga gidansa da ke St. Mata. Ghana ta fara wani sabon yunkuri na dawo da ƙasashen AES cikin ƙungiyar ECOWAS. Kamfanin Tesla na Elon Musk ya tafka asara mafi muni a tarihin kamfanin. Rahotanni daga birnin Rome na ƙasar Italiya na cewa an mayar da gawar shugaban ɗariƙar Katolika na duniya Papa Roma Francis majami'ar St. Peter's Basilica da ke Vatican daga gidansa na St. Marta domin baiwa al'umma damar bankwana da gawar gabanin jana'izar ta a ranar wato Asabar. Kafin mayar da gawar majami'ar St. Peter's Basilica, ya jagororin cocin da ma'aikatan fadar ne kawai ke zuwa kan gawar domin yi mata bankwana a cikin gidansa da ke St. Marta. Papa Roma Francis ya mutu ne a ranar Litinin a daidai lokacin da ake bikin Ista bayan ya sha fama da rashin lafiya. Ya dai bar wasiyar binne shi a St. Mary Major da ke kusa da tashar jirgin ƙasa, sabanin inda aka saba binne shugabannin ɗariƙar ta Katolikar na alfarma da ke St. Peter's Basilica. Sabon shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama ya fara wani sabon yunkuri na dawo da ƙasashen AES da suka haɗar da Mali, Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar zuwa ƙungiyar ECOWAS tun bayan juyin mulkin da aka yi a ƙasashen. Shugaba Mahama ya ce gwamnatin Ghana ta naɗa jakada na musamman wanda zai gudanar da aikin tattaunawa da ƙasashen na AES domin dawo da su cikin ƙungiyar, kamar yadda ya ce a jawabin da ya gabatar a bikin cikar ƙungiyar shekaru 50 da kafuwa. Kafin sanar da ɗaukar wannan mataki da shugaban na Ghana ya yi, takwaransa na Senegal Basiru Diomaye Faye shi ne ya fara wannan yunkuri na dawo da ƙasashen na Mali da Burkina Faso da Nijar cikin ƙungiyar, amma abin ya ci tura. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Sojojin India sun halaka wasu 'yan bindiga biyu a yankin Kashmir da ke ƙarƙashin ikon India kwana guda bayan kashe mutane akalla 26 a wani wurin shaƙatawa da ke yankin. Yankin na Kashmir dai na tsakanin ƙasashen India da Pakistan da kowannen suke ikirarin mallakinsa ne tun bayan samun 'yancin ƙasashen biyu a 1947. India dai ta jibge dakarunta sama da 500,000 a yankin na Kashmir. 'Yan tawaye sun shafa shekaru da dama suna gwagwarmayar ƙwatar kai na yankin kamar wato domin samun 'yancin cin gashin kai. 'Yan sanda dai na ci gaba da gudanar da bincike da kuma farautar waɗanda suka halaka mutanen akalla 26 a jiya Talata a wajen yawon buɗe ido na Pahalgam, kuma harin da ke zama mafi muni tun daga shekara ta 2000. An da ya samu raguwar tashe-tashen hankula a yankin na Kashmir tun bayan da Firaminista Narendra Modi ya mayar da ɗan kwarya-kwaryar ikon gudanar da yankin zuwa birnin New Delhi a shekara ta 2019. Kamfanin kera motoci na zamani masu amfani da wutar lantarki na alfarma da aka fi sani da Tesla mallakin attajirin Amurka Elon Musk ya tafka mummunar asara a wani rahoto da kamfanin ya fitar a jiya Talata, inda ribar da kamfanin ke samu ya faɗa kasawar wasu da kashi 71 bisa 100. Kamfanin na Tesla ya tafka asarar kashi 2 bisa 3 na ribar da yake samu. Hakan ya faru ne sakamakon rawar da mamallakin kamfanin Elon Musk ke takawa a gwamnatin Donald Trump, musamman sauye-sauyen da gwamnatin ta bujiro da su wanda ya kai ga rufe hukumomi da ma'aikatan gwamnati har ma da tallafin da ƙasar ke bayarwa a ƙasashen ƙetare. Jim kaɗan da fitar da rahoton asarar da kamfanin ya tafka, Mr. Musk ya sanar da cewa zai rage lokacin da yake bayarwa a gwamnatin Trump domin mayar da hankali kan farfado da kima da darajar kamfanin a watan Mayu. Elon Musk dai na fuskantar baƙin jini a ciki da wajen Amurka, wanda hakan ya kai ga bara'a ga hajar da yake kasawa a duniya, musamman motocin Tesla. To ƙarshen labaran kenan a daidai wannan lokaci.
DW harkokin yau.
To a rahotanninmu na yau za ku da cewa babbar jam'iyyar adawa ta ƙasar Tanzania ta sha alwashin yin duk mai yiwuwa domin ƙalubalantar matakin haramta mata shiga babban zaɓen ƙasar, amma kafin nan bar mu fara daga ƙasar Ghana. Ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO ta haɗa kan wakilan ƙasashe mambobinta a taron cika shekaru 50 da kafa ƙungiyar a birnin Accra na ƙasar Ghana. An dai tattauna nasarori da kuma ƙalubalen da ƙungiyar ke fuskanta, ciki har da ficewar ƙasashen Mali, Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar tun bayan juyin mulkin da ƙasashen suka yi. Daga birnin Accra, wakiliyarmu Jamila Ibrahim Mai Zango na ɗauke da rahoto.
It was on 28 May 1975 that visionary leaders of West Africa.
Nan da ministan kula da harkokin wajen Ghana Samuel Okudzeto Ablakwa ne yake ƙaddamar da taron na cikar ECOWAS shekaru 50 da kafuwa, inda yake cewa:
Today, we gather not only as representatives of our various nations.
A yau mun taru a nan ne ba kawai a matsayin wakilan al'ummominmu daban-daban ba, amma kuma a matsayin masu ɗauke da alhakin kare tarihi guda ɗaya, kazalika ɗauke da tushen asali ɗaya na yankinmu wanda ya ƙara ƙarfi cikin shekaru 50 nan da suka gabata.
That has grown stronger over the last 5 decades.
A madadin shugaban tarayyar Najeriya, kazalika maga kujerar ECOWAS ɗin a yanzu Bola Ahmed Tinubu, ministar harkokin wajen ƙasar Bianca Ojukwu ce ta karanci bayanan saƙo a madadinsa.
In this new chapter, we must reimagine ECOWAS as not just a
Ta ce wannan sabon babin kamata ya yi mu sake kallo ECOWAS ba a matsayin ƙungiyar haɗin kan ƙasashen kaɗai ba, amma kuma a matsayin ta al'umma. Mu nemi hanyoyin faɗaɗa dimokuraɗiyya, kazalika da takaita shugabancin da ba na dimokuraɗiyya ba. Ya kamata mu hanzarta samar da kuɗi bai ɗaya, mu zurfafa haɗin gwiwa a fannin tattalin arziki domin Afirka ta Yamma bunƙasasshiya riba ce ga Afirka da duniya baki ɗaya.
A prosperous West Africa is good for Africa and the world.
John Dramani Mahama, shugaban Ghana mai masaukin baki, a dunkule dai ya ce ECOWAS ta kwatanta cewa mafitar Afirka ta kan hanyoyin diflomasiyya za su iya kuma suna aiki. Shugaban kwamishin ECOWAS Dr. Umar Aliyu Ture a cikin bayanansa ya yi martani ga masu sanya ayar tambaya kan koshin da abin murna ECOWAS a shekaru 50 bayan ficewar ƙasashen IAS.
Our response to such cynicism is an emphatic yes, and I have my reasons.
Ya ce amsar mu ga irin waɗannan tambayoyi masu ɓacin rai ita ce eh da kakkausar murya, kuma ina da dalilai na. Na farko, ECOWAS ita ce ƙungiya mafi haɗewa a Afirka. A wani intabiyu a baya-bayan nan da Aliko Dangote ya koka da cewa ya nemi visar shiga ƙasashen Afirka sama da 30. A ce ɗan kasuwa kamar Dangote ne ya sha wannan wahalar domin 'yancin zirga-zirga a nahiyar, ina maganar talaka. Amma dai babu ƙasashen ECOWAS ɗaya a jerin waɗannan ƙasashen da Dangote ya buƙaci visa, saboda ECOWAS ta amince da ƙa'idar 'yancin zirga-zirga da ta baiwa kowane ɗan ƙasar ECOWAS 'yancin tafiya, 'yancin zama da 'yancin kasuwanci. Duk da ƙalubalen, ina mai cike da yaƙinin cewa za mu iya gudu tare mu tsira tare ta hanyar ƙarfafa nasarorin da aka samu wa al'ummarmu waɗanda suka haɗe tamkar jini. Da fatan ƙarin ɗaukaka ga ECOWAS, Afirka ta Yamma da Afirka baki ɗaya.
Long live West Africa, long live Africa.
Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa, Accra, Ghana.
Bayan rasuwar Papa Roma Francis a ranar Litinin ɗin wannan mako, yanzu haka dai an mayar da hankali ne wajen bikin jana'izarsa da kuma zaɓen magajinsa. Shin ya ake gudanar da wannan zaɓe? Daga nan Bon, abokin aiki na Abdulrahman Hassan ya tattauna ta wayar tarho da Fasto Yohana Buru na cocin Evangelic da ke Kaduna a Najeriya kan matakan da ake bi wajen zaɓen sabon wato jagoran ɗariƙar.
Ko da shi ni ba Catholic ba, amma akwai matakai na zaɓen Papa Roman bayan ya rasu. Abu na farko za a fara yi shine a buga kararrawa ne a cikin ikkilisiya da ke nan St. Peters. A nuna cewa Papa Roman ya rasu. In kuwa ya rasu, zai biyo da hayakin da zai yi. Daga nan za a yi tunani yadda za a yi jana'iza. Baicin haka akwai lokaci za a keɓe ko kwanaki akalla tsakanin 15 zuwa 20. Kafin a kai nan za a yi ta tunani yadda kuma za a zabi waye ne zai gaje shi.
Bayan rasuwarsa ana sa ran za a yi jana'izar sa Asabar. Kamar bayan wannan jana'iza shi, yaushe za a sake zaɓen wanda zai gaje shi?
Cikin wannan kwanaki 15 ko 20, bisa ga yadda su da kansu suka yarda a cardinals. Daga cikin cardinals ne ake zaɓen pope. To za a je wannan zaɓen za a yi ta asirce ne, ba wai za a yi ta yadda kowa zai sani ko kuwa kowa na wurin, sai dai su cardinals za su yi. 'Yan suna cikin zaɓen, in ba su kai ga maslaha ba, to za a gan bakin hayaki. In an fita bakin hayaki in nan, to ba kai ga maslaha ba, zaɓe Papa Roman sabon ba.
Idan suna cikin tattaunawar, idan har ba a kai ga samun zaɓen shi Papa Roman ba, a lokacin ne bakin hayaki ke fita.
Eh, domin wannan kur'un da aka yi za a kona ta, zai nuna alama cewa har yanzu fa ba a kai ga yadda aka zaɓi Papa Roman sabo ba.
To amma idan aka samu sa'a aka zaɓi Papa Roman, wani irin hayaki kan hitowa kenan, ko ba hayaki?
Farin hayaki zai fito. To nan ne za a iya fitar da sanarwa yanzu fa an zaɓi Papa Roman, sai zai fito a Gidan saman, a balcony na gidan sama, sai a bayyana shi ga jama'a. Sai a ci gaba.
A ka yi maganar cewa idan ba a same shi ba baƙin hayaki zai hito. Yanzu kuma farin hayaki ke hita. To me aka ƙona kenan? Me bambanci? Menene ke bambanta wannan abu hayaki?
Eh, akwai yadda ake kawo kaman yayi ne a haɗa da wannan takardun na zaɓen nan ke kawo baƙin hayaki.
To ya zuwa yanzu an san 'yan takara guda nawa ne suke neman wannan matsayi na Papa Roma?
Eh, suna nan da yawa, amma ba su kaman irin na ji ba su kai 10 ba. To cikinsu ne za zaba kuma wanda sun daɗe kuma wanda suka cancanta. To a cikinsu ne za a gan ko waye ne ya cancanta za a iya zaɓa.
Ka ce wanda suka daɗe, babu magana kenan a samu matashi, sai wanda shekarun suka haura kenan?
Eh, yawanci wanda sun daɗe ne.
Pasto Yohana Buru na cocin Evangelic da ke Kaduna, Najeriya kenan a tattaunawarsu da Abdulrahman Hassan. Daga halin da ake ciki a Vatican sai tarayyar Najeriya. An gudanar da taron adabi na tunawa da ayyukan fitaccen mawaƙin ƙasar Hausa marigayi Abubakar Kasu Zurmi, wanda ya bada gudunmuwa kan waƙoƙin baka da kuma ankarar da al'umma a wancan lokacin kan mahimmancin noma babbar sana'a. Wakilinmu na jihar Sokoto, Muawiya Abubakar Sadiq, na ɗauke da rahoto.
Sashen kula da harsunan Najeriya na Jami'ar Jihar Sokoto shine ya shirya wannan gagarumin taro da ya haɗa gogaggun masana ta fuskar adabi, al'adu da kuma kimiyyar harshen Hausa da suka zo daga ciki da wajen Najeriya har da jamhuriyar Nijar. Mahalarta taron sun yi jawabai tare da gabatar da muƙalu sama da 100 da suka shafi tarihi da kuma rayuwar makaɗa Abubakar Kasu Zurmi. Farfesa Aliya Adamu Ahmad ta Jami'ar Jihar Sokoto su ne suka shirya taron.
Mu gano wani kira ne Kasu Zurmi ke yi ga al'umma, kamar waɗanne ilmummuka ne Allah ya aje a cikin Kasu Zurmi wanda ya kamata mu koya, kamar mu kiyaye kanmu daga harkar da suka shahi sace-sace da kuma haɗuran da ke cikin tauri da kuma haɗuran da ke cikin farauta da kuma haɗuran da ke cikin sana'ar noma da kuma amfanin da ke cikin duk waɗannan abubuwa da na zayyano.
Masana da manazarta sun gabatar da bincike-bincike da nazarce-nazarce musamman akan salon zaɓen kalmomi a waƙoƙin Abubakar Kasu Zurmi da nazarin aikatau cikin wasu waƙoƙinsa da kuma nazarin kwalliyar magana a cikin waƙarsa ta Nomau na Magarya. Farfesa Balarabe Zulyadaini ya zo daga Jami'ar Maiduguri.
Na gabatar da muƙala ce dangane da waƙoƙin Ƙasar Zurmi ɗin. Amma kuma sai aka ɗauki waƙa guda ɗaya daga cikin waƙoƙinsa, wato waƙar Shayi Ɗan Labo. Sai aka dubi labartawa, amma ba ga labartawa aka tsaya ba, a'a, an yi muƙalace domin ɗalibai su sami wata hanya da za su sake nazari.
Makaɗa Abubakar Kasu Zurmi dai mawaƙin maza ne da ya yi fice a waƙoƙin noma da na 'yan tauri da na farauta da kuma na ɓarayi. Ibrahim Muhammad ɗan madamin birnin Magaji ya zo daga jihar Zamfara.
Wani ya gabatar da muƙalar shi. Abin da ke cikin muƙalar shine al'adu na neman aure, al'adu na zamantakewa. Haka ita wannan muƙala tashi ta fito da su, tana nuna muhimmancin karantarwar da Kasu Zurmi ya yi muna a cikin waƙa.
Irin wannan taron dai kan iya taimakawa wajen kawar da fargabar ɓacewar tarihi, a cewar Malam Bello Usman Liman, malami a sashen koyar da harsunan Najeriya a Jami'ar Jihar Sokoto.
Idan ba a yi irin waɗannan tarurrukan ba, aka yi documentary aka aji, aka yi littafi aka aji kundi, to kenan abin zai ɓace.
Wasu daga cikin waɗanda suka halarci taron sun bayar da gudunmuwar kuɗi ga iyalan marigayi Abubakar Kasu Zurmi. Muawiya Abubakar Sadiq daga Sokoto a Najeriya.
To kai tsaye kuna bibiyar ma shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar tun inda kuma shafukanmu na Facebook da YouTube har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗar ma ƙasashen nahiyar Afirka. To madalla, barkamu da dawowa.
A birnin Maradi na jamhuriyar Nijar an buɗe gasar wasar wato gargajiya kenan na Tabastaka karo na takwas ƙarƙashin jagorancin ministan matasa da raya al'adu na ƙasar. Wakilin Salisu Kaka daga birnin Maradi na ɗauke da ƙarin bayani.
Je déclare ouverte la huitième édition du mois des pratiques de l'expression de la parenté à plaisanterie Maradi 2025. Labousanino, Zancen Kasane, Halaledino.
Ministan matasa da wasannin motsa jiki da raya al'adu, Kanal Manjo Abdurrahman Ahmadu kenan yayin bikin buɗe wasannin festival na Tabbastaka karo na takwas da jihar Maradi take karɓar bakunci.
Tabbastaka tana da daɗi, mu kuma marke ta kau da gaske. Ku zo ina.
Dukkanin dai illahirin jihohi takwas na ƙasa sun amsa goron gayyata na wannan ƙasaitaccen biki na raya wannan al'ada da muka gado tun kakanni da iyaye. A cewar gwamnan jihar Maradi mai masaukin baki, Tabbastaka babban arziki ne, saboda haka ya kamata kowa ya bada gudunmuwar shi wurin ƙara ɗabbaka ta.
Biki na Tabbastaka ba zancen kun zo bakonci, gida kuka zo. Wannan kabila tana tabbastaka da wannan, wannan tana da waccan, waccan tana da wannan. To kenan tunda Allah ba mu wannan arziki, to mu ƙara ƙarfafa wannan.
To kowane irin tasiri ake iya cewa wannan al'ada na da shi? Dokta Nuhu Salihu Jangwarzo malamin jami'a ne da ya bada lacca akan asali da tasirin wannan al'ada.
Tabastaka ana wani abu ne wanda ake amfani da shi domin zamna lahiya. Kowace kabila a jamhuriyar Nijar tana da nata tabbashi.
Jihar Maradi dai mai Katsinawa da Gobirawa, a cewar Sha'aibu Begu da ya daɗe yana bada gudunmuwa cikin wasannin al'adun gargajiya.
To wasan Tabbastaka ina so ta faɗo daidai Maraɗi inda ke da Gobirawa da Katsinawa suna zanne lahiya tsakaninsu ba wata matsala. Da ba zaune ya gamu da Bagobiri yanzu ka gani. Badantana Katsina da Gobira tsakanin suna wasa.
Tuni dai 'yan wasa suka soma baje kolin su gaban 'yan kallo. Ga kaɗan daga cikin tsarabar da jihar Diffa ta kawo. Wani miji ne babbar bare da matar shi Bihillatana suke rikici, sai da wani makwabcinsu ya zo ya yi musu huɗuba, ya nuna musu su abokan wasa ne, saboda haka bai kamata su yi rikici tsakaninsu ba.
Kai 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 kai! Yau ban ka jin kunya a matsayin ku na Fulani a ganin ku kuna faɗa da bare bari? Yau ke baki jin kunya a matsayin ki taɓa barbara a ganin kuna faɗa da Fulani?
Kowace jiha dai ɗaya bayan ɗaya za ta baje kolin abin da ta kawo a game da wasar Tabastaka. Salisu Kaka, DW Hausa, daga birnin Maradi a jamhuriyar Nijar.
To madalla, yanzu kuma sai ƙasar Tanzania. Babbar jam'iyyar adawa a ƙasar ta Chadema ta sha alwashin yin duk mai yiwuwa domin kalubalantar matakin da hukumar zaɓen ƙasar ta ɗauka na haramta mata shiga babban zaɓen ƙasar na watan Oktoba mai zuwa, bayan da ta ƙi amincewa da sanya hannu kan wata yarjejeniya da ake tababar matsayinta a kundin tsarin mulkin ƙasar. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya duba mana halin da ake ciki a ƙasar wanda masana ke cewa ta fara sauka daga turbar demokuraɗiyya tsantsa, ga kuma rahotonsa.
Wannan dakatarwa da hukumar zaɓen Tanzania INEC ta yi wa jam'iyyar Chadema bata tsaya a zaɓen bana kaɗai ba, har ma da na shekarar 2030. Sakamakon turjiya da ta jima tana nunawa kan kunshin jami'an INEC ɗin da tsarinta, waɗanda suka fi karkata ga jam'iyya mai mulki ta Chama Cha Mapinduzi wato CCM ta shugaba Samia Suluhu Hassan. Wannan na da nasaba da nasarar kashi 98 cikin 100 da jam'iyya mai mulki ta samu a zaɓen ƙananan hukumomi na bara, da ke zama zakaran gwajin dafin zaɓen shugaban ƙasa na bana. CCM ce ta yi ba bakere a siyasar ƙasar tun bayan da ta zama jamhuriya a shekarar 1964, bayan haɗewar yankunan Tanganyika da Zanzibar wuri guda suka zama Tanzania. Rugemeleza Nshala shine babban lauyan Chadema. Ya shaida wa DW cewa dakatarwar da aka yi wa jam'iyyar tasu alama ce ta shirya musu wani makircin siyasa.
We see it as an insult.
Ya ce mun kalli wannan dakatarwa a matsayin cin zarafin al'ummar Tanzania mahankalta da ma jam'iyyar mu ta Chadema. Domin babu inda dokar ƙasa ta yi tanadin hukunta duk jam'iyyar da ta kirattaba hannu kan tanadin ƙa'idojin zaɓe. Hasali ma sharuɗan zaɓen za su fara aiki ne kwana guda bayan fitar da sunayen 'yan takara bisa sahalewar kotu. A don haka ba za mu taɓa sarayar da 'yancinmu haka siddan ba.
Sai mun bukadi.
On the part of the INEC.
Yanzu haka dai jagoran jam'iyyar Chadema Tundu Lissu na gargama kurkuku kan zargin cin amanar ƙasa bayan da ya nemi a yi wa dokokin zaɓe garan bawul. 'Yan adawar sun koka matuƙa tare da fatan ganin an yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar kwaskwarima, wanda suka ce tun 1977 ba a ƙara duba shi ba, wanda ƙasar ke amfani da shi a lokacin tana bin tafarkin jam'iyya ɗaya. Emanuela Andrea na ɗaya daga cikin magoya bayan Chadema.
Signing it will be like
Ta ce idan har muka sanya hannu kan sharuɗan, tamkar mun gina wa kanmu ramin da za a binne mu, a don haka za mu tabbatar an yi mana adalci. Idan ko ba haka ba, to za mu hana zaɓen kwata-kwata.
No election.
To sai da wannan balogogo da Chadema ke yi na ƙauracewa zaɓe ba lallai ta samu biyan buƙata ba. A zamanin mulkin tsohon shugaban ƙasar marigayi John Magufuli, ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da dama da kuma ƙasashen yamma sun sha yin ƙorafe-ƙorafen yadda gwamnatinsa ke musguna wa jama'a, musamman ma 'yan adawa da ake kamawa ana ɗaurewa, wasu ma ana kashe su. To sai dai bayan mutuwarsa sai Samia Suluhu Hassan ta karɓi ragamar jagorancin ƙasar, inda ta samu yabo kan matakin da ta ɗauka na kawar da ido daga 'yan adawa da ma kafafen yaɗa labarai, saɓanin wanda ta gada. To sai dai tun kafin tafiyar ta yi nisa, aka fara samun ƙorafe-ƙorafe nan da can game da takurawa 'yan adawa da ɗaure su kamar a lokacin baya.
Rahoton Abdulkarim Muhammad Abdulkarim kenan. Yanzu kuma sai birnin Washington DC. Masu sauraron Muryar Amurka da 'yan jaridu na ci gaba da nuna farin cikin sa ciki da wajen Amurka bayan wani kware-kwaryar hukuncin da alkali a Washington ya yanke na buƙatar shugaba Donald Trump da ya sake buɗe tashar ta VOA da ya garkame a kwanakin baya. Wakilinmu na Washington DC, Kabir Isa Isa Jikamshi, na ɗauke da rahoto.
A hukuncin da ake gani tankar wani takun farko na nasara da alkali Royce Lamberth na wata kotun gunduma da ke nan Washington DC yanke ji da maraice, ya marci gwamnatin shugaba Trump da ta ci gaba da samar da kuɗi ga muryar Amurka da sauran kafofin sadarwa da take baiwa kuɗi, yana mai nuna cewar rufe gidan rediyon ha kwatsam ya saba doka. Alkali Lamberth ya kuma kira ga gwamnatin Trump ɗin da ta mayar da dukkan ma'aikatan muryar Amurka da suka haɗa har da 'yan aikin kwantiragi zuwa wuraren.